Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. Yau insha Allah za mu nuna muku wani babban al'amari mai matuƙar amfani wanda mutane da dama suka tsinci kansu a ciki, ko kuma wasu ma za su tsinci kansu a cikin wannan babban matsalar a cikin wayarsu, wanda matsalar idan ta faru da mutum ba zai iya mayar da asarar da zai tafka ba. So ba tare da ɓata lokaci ba, idan sabon zuwa ne kai cikin wannan channel, ka danna mana subscribe, ka latsa ƙararrawar sanarwa, sannan kai liking bidiyo. Idan kuma tsoho ne a channel ɗin nan, ina roƙon da ku danna mana liking, ku yi mana comment akan bidiyon mun me kuka fahimta a ciki. So yau bidiyon da za mu muku, za mu nuna muku manyan sirrika, wani babban al'amari da ya shafi WhatsApp. Mutane da dama yanzu suna fuskantar wata gagarumin matsala akan kana cikin amfani da WhatsApp ɗinka, kawai sai ka ga an ce ma "You are banned from using WhatsApp, your number is banned from using WhatsApp", ma'ana an haramta maka yin amfani da lambar ka wajen yin WhatsApp. Wanda idan kana amfani da backup, kana saka abubuwanka a cikin WhatsApp wanda kake kuma kuke business da sauransu, abubuwa dai da damanka da za ka iya ajiye a WhatsApp, zai yi yiwuwa ka rasa shi gaba da so. Wannan babban matsala ne, don haka na ce bari nuna muku yadda za ka gane idan WhatsApp za su hana lambarka ta ci gaba da aiki a WhatsApp. So bari mu nuna muku. Farko idan mutum ya zo zai shiga cikin WhatsApp ɗinsa kamar haka. So babban kuskuren da mutane suke yi ko muke yi idan mutum ya shiga WhatsApp shine zai ƙoƙarin ya zo ya ce zai rijista. Musamman yanzu 'yan kasuwa da ma mutane da dama, sanadiyar WhatsApp Business, ma'ana WhatsApp wanda kamfanin Facebook ya yi daga bayan, wanda yake da logon WhatsApp da alamar B a ciki, wanda kun gan shi a nan, kun gan shi, wanda yake an sa wa business, ma'ana WA business, kun gan shi. So wannan application ɗin da yawa an yi shi ne saboda 'yan kasuwa da kuma masu yin wasu abubuwa na business ko kuma na koyarwa, ma'ana dai ya fi wancan masinja abubuwa, domin shi zai iya mayar da amsa ba tare da kana kai ba da wasu abubuwa. So sanadiyya haka mutane da dama suke rijista da shi a kwanakin nan. Kuma bayan sun yi rijista, wani lokaci kawai sai su ji an ce an haramta lambar su da amfani da wasu. To matsalar guda ɗaya ce tak da mutane suke yi. Ku duba ku gani, idan ka zo kai downloading ɗin application ɗin, ka sa lambar ka, zai zo a gaba ya ce kai creating ɗin menene zai sa ma a nan, "Create your business profile". Idan ya rubuta ma haka, yana nufin za ka sa sunanka a nan da me kake yi. So a nan gurin babban kuskuren da muke shine idan misali mutum ya zo nan ya sa misali Usman, idan za ka sa Usman misali, za ka sa Fasaha misali TV. To idan mutum ya zo rubutawa, maimakon ya rubuta kai tsaye kamar haka, ma'ana Usman ya kasance harafinsa na farko zai zama babba, sai kuma harafi na biyu shi ma ya zama babba. Maimakon mutane idan sun tashi rijista sai su sa duka babban baki ko kuma duka ƙaramin baki. To wannan shine zai sa WhatsApp zai yarda da kai, ma'ana ba su tsara WhatsApp cewar idan za ka yi rijista ka sa sunanka a haka ba. Idan ka sa ƙaramin baki duka ko manyan baki duka, WhatsApp za su tsaya su tunani a kanka na wani lokaci kana cikin amfani da WhatsApp ɗin. Bayan sun ma approval, kawai za su zo su kulle ma WhatsApp ɗinka gabaki ɗaya. Yanzu kun ga idan na danna next, idan na haka, za ku ga yanzu ya tafi kai tsaye yana processing, zai buɗe. So hakan yana nufin ni ba ni da matsala. Amma duk wanda ya je downloading ɗin application ɗin nan yana amfani da shi, zai ga sun rubuta min wannan, ko kuma zai shiga gurin profile ɗinsa. Idan mutum ya shiga gurin profile ɗinsa, zai abin nan ainihin sunansa daidai yadda ya kamata. Misali idan ka shiga WhatsApp kamar haka, za ka yi ƙoƙari ne ka abin nan, ka shiga inda yake da ɗige-ɗige guda uku haka. Kun ga gurin, idan ka latsa za ka ga gurin da aka sa settings. Kun ga settings ɗin? So kana shiga gurin da yake aka sa settings kamar haka. So a gurin settings ga wani guri na misali zai iya sama business tool. A cikin business tool ɗin nan, kamar yadda kuke gani, za ku ga cewar an sa Profile, an sa Catholics Messaging Tools nan gurin kenan. Ma'ana zaɓi na biyu ne mai ɗan alamun kamar yanayin gida. Kana latsa a ciki, ga daga sama akwai wani guri mai alamun gida. To a nan gurin za ka ga sunanka. Za ka ga sunanka ya fito da hotonka, sai ka latsa a kibiyar nan. Kana latsa a nan ne za ka canza sunanka. Ka tabbatar ka sa harafi na farko babba, ragowar harfanka a sunanka ya zama ƙaramin baƙi. Shi ma na gaba ya ka zama babban baƙi, na gaban kuma su zama ƙananu. So idan ka haka, Facebook zai taɓa banning ɗinka daga amfani da shafinsu na WhatsApp ba. Ma'ana WhatsApp zai taɓa kulle ma lambar ka ba kana cikin amfani da shi. So wannan shine kusan ƙarshen bidiyon mu. Ina yi wa duk wanda suke channel ɗin nan barka da sallah. Ina muku fatan alheri, kuma na gode da subscribe da channel ɗinmu da kuke yi da kuma liking ɗin bidiyon mu da kuke. So naku Usman, sai mun haɗa bidiyo na gaba. Na gode.